Wacce yayana ya aura bata ma san menene musulunci ba. An sha taƙaddama kafin iyayenmu su yarda ya aure ta. Daga baya da malamai suka shigo cikin maganar, sai aka fahimtar da su musulunci bai haramta wa namiji auren macen da ba musulma ba.
Da an yi mafarki sai a zauna a ta kuka.
Gaskiya ni ba zan iya zuwa ba wallahi. Ba na so in rabu da
Ni ban san abin da zan ce miki. Tunda har daga gida aka turo aka ce ki ce, kawai ki haƙuri. Ba kwana 3 aka ce za a yi ba?
Gaskiya ba zan iya zuwa ba. Don Allah ka
Ki haƙuri kin ji.
Ba zan je ba.
Kin san ba ni na shirya tafiyar nan ba. Can daga gida suka shirya. Umma ta ce za ta turo yaya Basiru ya zo ɗauke ki ne ku gaisa.
Allah ka je ka ce musu ba damuwa ba zan iya zuwa ba.
Ba zai yiwu ba. Lokacin da aka tashi bikin mu babu wanda bai je ba.
Don Allah.
Shi kuma za a yi nasa bikin ki ce ba za ki je ba? Bai tsari ba.
Gaskiya ba zan iya zuwa ba wallahi.
Ya ka ɗauki jakar ne? Na sa a mota na ga gidan ne. Shi ke. Ki haƙuri. Ke da ke riƙe tare da Allah ya dawo da ke. Tare da Allah ya dawo da ke. Je. Ni ma akwai wacce nake so, ganin tana da masoya da yawa sai ta juya mini baya.
A Hafsa, da Allah ki saurare ni, yau zan zo gida in same ki.
Ka samu wa? Ai ni bari na gaya maka. Yanzu na daina soyayya. Kawai ni karatu na sa a gaba. Saboda haka ka je ka karanta.
In daina soyayya. Oke, to mu iskanci kenan muka zo a makarantar ko?
A ka ma faɗa gaskiya.
To bari ki ji. Wallahi sai na zo kuma dole ki saurare ni. Wallahi ki saurare ni.
Ka ma faɗa gaskiya. A tafi a je ka dawo.
Ke ma kike jin tsoron sa, har kike biye.
Wa nake jin tsoro?
Ni da ma ni wannan ban ɗauke shi wani samari a cikin makarantar nan kwata kwata ne.
Amma kin ji ki da wannan. To in ban da kare? To kare mana. In ban da baka da zuciya, an ce ba a son ka, ba a son ka, ka ƙi ka gane saboda kai Allah yi ka mai gurgun zuciya ne. To ina so ka gane wani abu. Ina so ka tafi ka je ka samo karya irin ka, amma ban da ni. In ce dai ka fahimce ni ko? Ka ga tafiya ta.
In Allah ya da sai na nuna miki ni mai zuciya ne kuma ni dan alak ne. Ga yarinya? Ina ma na babbuge ta.
Ke ba fa zama zaki ba. Ismail na waje yana jiran ki. Karatu zaki? Wace irin maganar banza ce wannan? Eh, amma dai kya tashi ki je ku gaisa da shi ko? Ko ya ta ko ya zo gurin ki sai kin mai wulakanci. Saboda haka ki tashi ki je. Na sha gaya miki kuma kin san abin da baban ki ya faɗa. So kike ya zama mutumin banza ko so kike yi zan
Ka san wani abu? Wallahi yarinyar nan gani nake kamar ina santa. Ni mamaki kake bani. A'a, kamar ko kwa ina so sai ka dinga wani kamar kana so ne ko a'a kamar ne. Ji na yi ni dai kawai ta yi min wallahi.
Haka ne. An ce ba shi yaro ko me isa ba za ka same ta ka gaya mata abin da yake faruwa ba? Za ka dinga jin tsoro. Duk inda faɗa namiji ya kai ka je ka tunkari mace ka ce kana son ta.
To ai na ga wani.
Ba na so in shiga harkar soyayya. Shi yasa gaba ɗaya nake kai min, amma kuma ina shayi da wasu. Kuma dole haka ne. Idan dai kana son ta, kar ka shayi kuma kar ka ji tsoro. Kuma wani ɗan iska ba zai baka tsoro ba saboda shi ɗan iska ne. Kai fa na farko cewa soyayya ko mutum dubu ne a zuciyarsa akwai choice ɗin wanda take so. Ka same ta, ni na baka kawai ka je ka same ta ka gaya mata duk abin da kar ka ji tsoro wallahi.
Zan jarraba. In Allah ya yi an samu nasara.
Za ma ka samu, ni kuma za ka zo ka gana.
Nine.
Lafiya dai?
A lafiya ƙalau.
Ko kai ne ka aika kira Hafsa? Ta zo.
Eh.
Dama ta san ka ne ko kuwa wannan shine zuwanka na farko gurin nan?
A zuwa na na uku. A zuwa na na uku kenan.
A makaranta kuka haɗu?
Eh, makarantar mu.
A wace unguwa kake?
Nan ya kasa.
Eh?
Ya kasa.
Iyayenka suna nan da ransu?
Eh.
Alhamdulillah. Ban sani ba. Ni a tsari irin na addini na musulunci da al'ada, bai kamata kai ka dinga zabarin zuwa neman ta ba tare da yadda iyayenka ba. Ya kamata a ce iyayenka sun fara wuce ma gaba wajen neman ta kafin kai ka fara zuwa. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
To abin da za a yi, tunda har magabatanka suna nan, kuma watakila sun yarda da kai ne ka nemi aure yanzu, me zai hana ka turo su su zo mu yi magana? Na amince da su ne, yarda da su, na tabbatar da dattijantakarsu, sannan kai ka ci gaba da zuwa gurinta. Sai an jima.
Da na gaya maka baka ce komai ba.
Me yake so in ce? Na ce me kike so in ce? Kin taɓa ganin mutum bai karatu ba a ce masa aure? Ai ce aka yi taura biyu ba ta tauna ko da bakin kura ne. Saboda haka ba zan masa aure ba sai ya gama karatu.
Amma ni dai ina ganin tunda har ya matsu da son a yi masa auren nan, to a yi masa mana a huta, hankalin kowa ya kwanta.
Me yake ji ne tukuna? Ina magana kina maimaita mu. Na ce ba zan masa auren ba sai ya gama karatu. Kina ji ko? Ba za a yi ba. Idan kuma ke za ki masa sai ki je ki masa, amma ni ba zan masa ba. Yawa, Roma. Wato mahaifiyarka ta faɗa min wata magana. To shi ne na ga maimakon a yi haka, akwai wata yarinya irin jinsinmu, yarinya 'yar al'ada, da ita za a yi wannan magana, a rabu da wancan kawai.
Amma Abba, ni tunda nake gaskiya wannan yarinyar ita fa na fara gani na ce ina so a rayuwata.
Me yake nufi? Ina magana kana Musa mun? Na ce me kake nufi?
Ya haƙuri.
Ko da ke ba laifin ka ba ne, na san me laifin. Ba na shiga cikin gida.
Gaskiya ba zai yi. Dama magana wannan yarinyar na ji, kuma ni na ji baka ce min komai.
Ita uwar taka bata ce maka wani abu ba?
Eh, ta gaya min wai ka ce in rabu da ita. Kuma ni gaskiya ba zan iya rabuwa da wannan yarinyar.
Ba za ka iya rabuwa da ita ba shi yasa ka zo kan rashin kunya ko? Eh? Na faɗa uwarka ta faɗa maka. Ta faɗa maka kuma ka zo za ka same ni. Shine ka zo kan rashin kunya. Eh?
A ba haka ba ne.
A, ka da duka, in ji dudum. In ji na jaki. Eh, abin da ke nufi kenan ko ƙarfin da duka, to in ji na jaki. Wato kawai kai na kai ka zo same ni, ka ce kan rashin kunya ko? Eh?
Wato har abin ya wuce wurin uwa ga guri na. Eh! Aikin banza, aikin wofi. Idan ka warke kunya. To sai da kai har uwar ta ka sai hada ci muku mutunci. Na hana ku, na hana ku, kake hannuwa, to zan bata muku daga gaba ɗayan. To kuma yasa ba ku da tunani? Ba ku san abin da ke muku ciwo ba. Yaron da bai bambanta tsakanin hannun hagunsa da hannun damansa ba. Bai san me yake damunsa ba. Ya za a yi yaron da ba shi da ilimi, bai san da riƙe kansa ba, a ce ya je kawo ya kawo ta riƙe. Kuna so ya masa aure. To ya a kan ya za masa aure? Ya za a yi zauna da matar?
Ni dai ba yanda zan yi, domin yaron ya zo ya matsa mani. Lalle lalle shi auren ne yake so. Shi yasa mu ma muka matsa akan kai wani abu akai.
To in ya matsa ba sai me? Yaron da wani ba shi da sana'a, ba wani karatu a kansa, bai san komai, bai san kowa ba, a ce an masa aure. Ya zo da yarin ya zai zai matar. Yaron da bai san ciwon kansa ba, a ce ya san ciwon wata.
To amma ni dai ina ganin tunda yaron nan har ya takura akan abun nan, ka taimaka ka yi wani abu akai ko ma samu kwanciyar hankali. Yaron nan fa shi shi kaɗai gare mu fa. Ko muna da wanda ya fi shi, to ba za mu nemi kwanciyar hankalinsa ba? Dan Allah ka taimaka ka yi wani abu akai, kowa ma hankalinsa ya kwanta.
Yaron da bai san ciwon kansa ba, sannan a ce an kawo masa mata an bashi. Kuma wani abin ban takaici ma ya je ya ɗauko yarinyar da kinga ba yaran mu ɗaya, ba al'adar mu ɗaya ba, ba wani abu da muka haɗa in ban da kawai cewa mutane ne su ma mutane mu ma mutane ne. Shi kenan fa.
Ni dai ina roƙon ka yanzu ka daure mu samu kwanciyar hankali. Mu kanmu yaron nan yana cikin damuwa ko ba mu da kwanciyar hankali, ko muna da wanda ya fi shi ne in ka daure. Dan Allah ka daure ka sa baki a maganar nan ko hankalin kowa ya kwanta. Yaron nan ya damu mutukar damuwa. Ka san kuma yaro duk abin da yake so in bai samu ba babu kwanciyar hankali.
Tsaya, tsaya. Zan ci amma saboda ki. Kin san in ban da saboda ki ba wanda isa ya sa ci.
Ai kira shi.
Ha?
Yawwa to.
Ashe kuna ci?
Eh ai.
A to ai sai mu koma ko? A sai mu koma.
A a dan tsaya dan.
An fa daɗe fa. A mu koma ko ruwa ya sha.
A mun daɗe. Har saboda mun daɗe a gaban shi. A mun daɗe.
Amma kuma a ce ma tsaya nan ba za mu yi magana.
A ba kuma ai ba wai magana ne na wanda za a yi magana a nan ba.
To ma da.
Yawwa, dama da ni da dan uwanka ne Malam Umar.
Jatau ne?
Eh da ba. Ai da kenan.
Kai, ƙoranto.
Yanzu ai Malam Umar ne.
Ai yanzu Umar.
Eh.
To me yake ne?
To shi ne dama ya zo dan ya same ni muka zauna da shi. Yake ta dan yi min bayani akan kai dan uwansa ne gashi gashi, amma shi ya riga ya karɓa addinin musulunci kuma kai baka karɓa ba.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
To shi ne daga ya kamata mu zo mu same ka saboda shi addinin musulunci nan addini ne wanda yake na salama. Dan ma'anar
Magana na ba zai yi a haka ba sai an ɗan rage tsawo ba.
to bismillah bismillah, mu dan zuba. Saboda shi musulunci da kake gani wani abu ne wanda yake addini ne na yanci na salama.
Zauna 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 mana.
Don haka yake da ka'idoji, kuma duk abin da kake gani inda sauran addinai abin da suka zo da shi, to musulunci ya haɗa su gaba ɗaya, sai kuma ya zo da wani ƙari akan nasu. Sauƙaƙewa da kuma hanyoyin da za a bi zamantakewa. Ya tsare yadda za ka zauna da matarka, ya tsare yadda za ka zauna tsakaninka da ɗanka, ya tsare yadda za ka zauna tsakaninka da maƙocinka, kai hatta ciniki a kasuwa ya tsare yadda za a yi shi.
Gashi nan muna gani.
Yawwa.
To yanzu abin da ke so, yanzu me kake so da ni?
Eh, mu yanzu abin da muke so ka karɓi kalmar shahada.
Bai fa san wannan ba. Ka zama musulmi yau da na gaba.
Eh.
To, tun da ya ja ta yawan musulunta, ni ma sai musulunta ko tun da abin ya zama na dangi.
Yawwa, to za ka shaida babu sarki sai Allah.
Na shaida babu sarki sai Allah.
Kuma manzon Allah manzo ne.
Haka ne.
Za ka yi imani da duk sauran annabawa, ba za ka ware wani daga ciki ba.
A wannan duk ba matsala, ba matsala duk da
Yawwa, sannan za ka yi sallah sau 5 a wuni. Sannan idan Allah ya hore ma, idan Allah ya hore ma, za ka yi aikin hajji.
Kin ci na kasa ke ma ko?
Sannan kuma in Allah ya hore ma, idan shekara ta yi za ka yi lissafi a cikin dukiyarka, shi ake cewa zakka, tsarkake dukiya.
In yi mai da
Eh, za ka ware ne, wannan haƙƙi ne na Allah ta'ala.
Idan kai lissafi za ka ware haƙƙin Allah a ciki sai ka bayar sadaka.
A to tsaya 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 tsaya. A nan gizo ke saka. Kuɗin nawa?
A'a.
A'a, tsaya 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 tsaya.
Ha ai ai na gaya maka ka zaɓa da shi muka haɗa baki, balle ka ce kuɗin ka muka haɗo baki mu zo in ci wani abu a cikin dukiyarka.
Kuɗin nawa zan ɗiba in bayar?
Ƙarya ne.
To ka
A'a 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 a'a, wannan magana ba sake ta.
ko ya ka ji.
Ban yadda ba. To ina jin.
Ka kana cikin musulunci.
Kana ji ko ita wannan zakka, kana ji ko tsarkake dukiya ce. Akwai tsarki wanda yake Allah ta'ala na farko Allah zai kiyaye maka dukiyarka. Ka gane ko? Na biyu kuma akwai irin su jarabta da Allah ta'ala zai jarabe ka kamar gobara, sata da sauransu. Idan kana fitar da zakka to zai zama
Wanda yana nufin dai kuɗi na
a ba duka zaka bayar ba. Ai ba duka zaka bayar ba. Za ka kasa 10 ne sai ka ɗauki kashi ɗaya sai ka bayar. Kashi 9 naka ne wannan.
in bai wa uban. Na ce uban wa zan baiwa?
Malam Maru, zan fita daga waje.
To ka kai ka ga nan wurin, ka ga hanya nan? Kada ka yi duk buɗe ido na an ganka.
A'a, yau ai dama.
Kada ka yi aure musu dan baka fuskar ya.
Ka zo.
Da ka samu hanya.
Tsaya.
Ina jin kunyan ka. Kana da ɗan sauran dai shi a ido na zan ba ta maka rai.
La ilaha illallah.
Zan ba ta maka rai da kau.
Allah dan kawo.
Irin wannan ci ba har cikin gidan nawa. Shi sa aka ce kan wasu cikin gida a je a zauna. A sha wannan girkin an zo a mun wayo ko? To ƙarya ku. Ka zo da wani sai ka ce turke. Ƙarya kuke yi.
Ai Bashir. Assalamu alaikum.
Na gajiya, na lafiya, na da
Na gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. To sai ka dan yi haƙuri na taso ka.
A ba komai, ba komai.
To, Ali Bashir, ni abin da yasa na zo wajenka.
Eh,
Saboda ka san an ce kullum kana zaune da mutum kaga iya nema ya kai kansa ga wata halaka ko ya faɗa rami, to ya kai masa nuni don ya samu ya kai gaci.
eh haka ne.
Akwai yarinya yar wajenka wacce ka bayar da ita ɗin nan.
Gaskiya. Eh, ƙwarai da gaske, ai ana ga saura kaɗan ma ya rage a yi auren.
To su wayannan mutane da aka ba wannan yarinya an san su ne?
Ha? Na san su mana.
To
Mutane ne suka zo da rigar arziki da kamala irin taka da ka zo da ita.
haka ne.
Kuma a fahimta ta da tunanina na tabbatar da waɗannan mutane ne wanda ya kamata a ɗauki aure a ba su.
Haka ne.
Na san su mana.
To gaskiyar magana, ita riga irin wannan ta arziki da kake magana, za ka ga ko babbar riga ce ko aska ce ko me ka ga mutum da ita da kuma rawani tigijin a kansa, to in ba ka yi bincike mai zurfi wataƙila ma ɗan kama ne. Abin da nake so ka fahimta, wa'annan mutanen da ka ba wa yarinyar nan ba musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
Ina ko kaɗan, ai ba su ma da addini.
Wannan wace irin magana kake yi?
Ko kaɗan ba su da addini.
Ba magana ma kiristanci ko majusanci ko maka, kawai babu addini.
Babu. Ina babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine an so a yi tsakiyar da babu ruwa.
Kuma nan da haka dai.
To ai ina ga daɗin zamantakewar rayuwa kenan ai tunda har ba ai ba to wannan wani taimako ne Ubangiji ya yi min ta dalilin ka ai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, in Allah ya yarda.
To Allah shi rufa asiri.
Nagode, nagode.
Allah shi rufa asiri. Sai a duba da kyau.
Eh ƙwarai. Ba musulmi ba ne.
Ke ne ke zo kan hanyar ta zauna mutane da rashin wayewa. Dama ina neman ki. Ya kamata ki iya bakinki. Ki kuma sani cewa ni wanke ne, ko ba soyayya tsakanina da ke dole in gaya miki gaskiya. Ki san abin da kike yi, ki kuma gyara harkokin rayuwarki. Saboda yanzu saboda tsantsan ma ta ƙare miki, ki rasa wanda za ki yi mu'amala da shi sai mutumin da ba shi da addini, dabba mai halayen dabbobi.
Kai ka saurara mu. Bari na gaya maka. Ni dabbar na gani, na ji ina so, kuma ba na son ka, na gaya ma ba na son ka kuma.
Ba ta da sigan da zan ci ina son ka kuma son ka ba zai taɓa shiga cikin raina ba. Kana ji na mai zuciyar yan awaki.
Kwarai da gaske, ko ba kya so na, ni a matsayina na wanki dole ne in gaya miki gaskiya. Babu yadda za a yi mu haɗa zuriya, mu haɗa shinkafa da wake, mu haɗa zuriya da mutumin da ba shi da addini.
To ai bari na gaya ma, ni ko ana haɗuwa a lahira ba zan so ana haɗa ni da kai ba. Saboda ni ba ka fito irin masu kama da yan uwana ba. Bari na gaya ma, ba ka da wannan sigar. Ba ta matsayin.
Eh, amma ai in ke baki so mun haɗa a lahira ba, za mu haɗu da ku.
Kaga dan Allah malaka, dan Allah kaga malaka.
Za mu haɗu da ku umma.
Ko ba ta ni ba na so Allah haɗa ni, Allah haɗa ka da ita a lafiya. Mai zuciya an awaki. Wannan mutumin ni da a ce ana kisa ni da na kashe wannan bawan Allah. Ya Amurka, taimaka mun kai Abu magana ko zai yadda.
Wai ki ma kace ita ina ce ne? Amma haukata wacce ce ke? A ina kika taba ji an ɗauki yarinya an ba mutumin da ba musulmi ba? To bari an gaya miki, ko kina so, abinda musulunci ya ce a yi shi ake yi.
To ya ni ko kafiri ne ina son shi haka. Ni ina son shi haka yaya.
Salamu alaikum. Hafsa, lafiya? Menene? Taso.